Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi ke gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aikina tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da shiga sabon mako, da fatan an wayi gari lafiya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkanmu da safiyar yau, barkanmu da wayewan gari. Muna fatan waye gari lafiya tare da Jizatu Isa. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowa da kowa ya waye garin Litinin lafiya. Zan yi tsokaci ne akan al'amari na ƙasar Nepal. Makon da ya gabata gaskiya al'amari ya tada hankulan mutane sosai. Wannan ibtila'in da ya afkwa wannan ƙasa, ambaliyar ruwa, ko in ce ruwan sama kamar da bakin kwarya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla wato 60, tare da ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa. Gaskiya halin yanzu al'ummar ƙasar na cikin damuwa, domin ƙididdigar da aka fitar a yanzu ƙididdiga ce ta wucin gadi, mutane 60. Wala Allah nan zuwa gaba mutane dai za su ƙara kuma yawaita waɗanda ake gano su, musamman gawarwaki a wannan ƙasa ta Nepal. Kuma idan ka duba, ƙasa ce da take da makota da wato ainihin ƙasar India, wacce ita ma wannan wato ambaliya ta shafe ta. So a halin yanzu dai mutane waɗanda ma suke zuwa ceto mutane, babu hanya da ake bi, babu wato hanyoyin da za a bi domin wato kawo mutane ɗauki ko kuma agaji, sai dai ana bi ne ta ana amfani da jirage masu saukar ungulu da kuma wato jiragen ruwa, wanda su ne suke taimakawa domin gano waɗannan gawarwaki. To gaskiya kada mu manta, wannan ba karo na farko ba ne da al'amura haka suke faruwa, musamman waɗannan wato ainihin sashi. Kuma mafi akasarin kika duba waɗanda al'amarin ya shafa wato 'yan uwa ne musulmai, waɗanda mafi akasari su ne wato suke cikin wannan ibtila'i. Sannan kuma kada mu manta, ko da yaushe muna wato kira akan ire-iren waɗannan abubuwa, domin abu ne da yana iya faruwa a kowace ƙasa, ba ma iya waɗannan ɓangarori ba ne. Ko a nahiyar Afirka ana fuskantar ire-iren waɗannan ibtila'i, imma ambaliyar ruwa ko kuma zabtarewar ƙasa. To amma ko da yaushe akwai wasu waɗanda masana ne akan wannan al'amari na wato sauyin yanayi da kuma abubuwa makamantansu, suna kira akan cewa akwai hanyoyi mafi dacewa, mafi cancanta da za a iya bi domin ganin cewa an kawo ɗauki ko an magance waɗannan ire-iren abubuwan ɗin, musamman wato Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ita ma ta yi tsayin daka ko da yaushe tana kira da wato cewa akwai hanyoyin da za a bi na ganin cewa an inganta wasu wato abubuwan da ya kamata, na ganin cewa an kubuce ko kuma wato an kawo ƙarshen wannan ibtila'in da ake fuskanta, yawanci na ambaliyar ruwa ko kuma zabtarewar ƙasa da sauransu. To muna fatan dai waɗanda suke aikin agaji a yanzu haka, musamman 'yan sandan kwana-kwana wannan ƙasa ta Nepal, za su ci gaba da zage dantse, kuma ita ma gwamnatin za ta iya ƙoƙarinta na ganin cewa wato ta samar da mafita, domin ba iya mutane ba ne suka rasa rayukansu, kuma ba iya abubuwa ba ne masu muhimman abubuwa ba ne, ba iya mutane ba ne suka rasa muhimman abubuwa da sauransu, har da ma gadoji a wannan ƙasa wato sun lalace matuƙa. To muna fatan cewa dai ya zamana cewa waɗannan ƙididdigan da ake wato ainihin ci gaba da ƙarawa ya zama cewa an ƙayyaje shi a iya 60, wala Allah nan zuwa gaba ba mamaki za su iya ƙaruwa. To muna fatan dai waɗanda suka rasa rayukansu Allah ji kansu da rahama, kuma za a ga dai mafita ko wato hanyar da tafi dacewa ko tafi cancanta na ganin cewa an magance ire-iren waɗannan abubuwan da ake fuskanta, duk da dai mun san cewa iko ne dai na Ubangiji. Allah Ubangiji dai ya kare wasu ƙasashen da waɗannan wato ainihin ibtila'in yakan afku a kansu.
Amin summa amin. Amma wasu za ka ga cewa babu hanyar wato magudanar ruwa, shi yake kai ga wani a ga ambaliyar ruwa da dai sauransu. Yadda ake zuba bola a hanya, kaga cewa duk ya rufe hanya, babu yadda za a yi magudana, a samu magudanar hanya, dole kuma za a samu wato ruwa a ce ya shanye wannan garuruwa da kuma kayayyaki. Allah da ya kawo mana ɗauki baki ɗaya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wayewar gari.
Barkanmu da shiga sabon mako, da fatan kowanne daga cikin ku ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo da sauraron mu, ine muku barka da wannan lokaci. Labarin da nake ɗauke da shi wato ya dangane da can ƙasar Faransa ne, inda jim kaɗan baya an naɗa Firaministan ƙasar ɗin, shi Sebastien Lecornu, ya gabatar da takardun ɗin murabus ɗinsa, wanda shugaban ƙasar ɗin Emmanuel Macron kuma ya karɓa da hannu biyu. Kamar yadda muka sani cewa a tun ranar 9 nake ga watan Satumba aka naɗa shi Sebastien Lecornu, wanda a yanzu ranar Lahadi 5 ga watan Oktoba ya naɗa, ya bayyana membobin gwamnatinsa, wanda ya janyo masa cece kuce a wannan ƙasar daga 'yan adawa wanda ba su amince da hakan ba. Haka yasa a wannan rana ta Litinin 6 ga watan Oktoba ya gabatar da murabus ɗinsa, wanda a gaskiya ya janyo masa baƙin jini daga waɗannan 'yan adawa, saboda waɗanda ya naɗa a membobin gwamnati wanda ba su amince da hakan ba. Kamar duba da yadda suke faɗan cewa a shekara ɗaya mutum ɗaya yana wato ɗaukan matsayi guda, matsayi so yana ɗaukan matsayi daban-daban so uku, wanda abin ya janyo cece kuce. Tun 'yan kwanakin nan dai aka gabatar da zanga-zanga a ƙasar Faransa. Wato ƙasar dai a hali yanzu tana fuskantar wani hali na wato fargaba da sauransu da kuma rikicin siyasa a wato wannan ƙasar ɗin, wanda cikin 'yan kwanaki aka gabatar da zanga-zanga na wato ƙin jinin kasafin kuɗi, yana al'umman ƙasar ba su amince da hakan ba, yadda suke buƙata da a sake yin kasafin kuɗin shekara ta 2025. To kin ga a yanzu kuma Sebastien Lecornu jim kaɗan baya an naɗa shi, shi kuma ya gabatar da murabus ɗinsa saboda kyama da kuma ƙin jinin da yake fuskanta daga 'yan adawar ƙasar ɗin. To daga baya da insha Allahu za mu kawo muku ci gaban labarin da ke faruwa a can ƙasar Faransa dangane da murabus ɗin shi sabon firaministan ƙasar ɗin Sebastien Lecornu.
To madalla, Allah dai kawo sauƙi. A gaskiya abin kan ba daɗin ji. Ni kuma labarin da na tashi da shi a yau, na tashi ne da ƙasar Najeriya, yadda sacin yara an sake dai ceto yara ƙanana guda 18 da aka sace daga jihar Filato zuwa wato kudancin ƙasar Najeriya. Matsalar dai safarar yara ƙanana na ci gaba da ta'azzara a ƙasar Najeriya, domin wato a ƙarshen makon jiya ne jami'an tsaro suka ceto yara 18 da ake shirin wato safarar su daga jihar Filato zuwa kudancin ƙasar Najeriya. Wannan dai ba shine karon farko da ake safarar yara daga arewacin ƙasar ba zuwa kudanci, inda da taimakon jami'an tsaro a wasu lokutan akan iya nasarar ceto wasu. Sai dai ko a wannan karon har yanzu akwai sauran wato yara guda 10 da ba a gano su ba, wanda kuma ake ƙoƙarin ceto, wanda kuma wato 'yan jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin ceto guda 18. Ƙasar dai Najeriya kowa ya san halin da ake ciki na safarar mutane da kuma ƙananan yara, da ko da yaushe zaka ga cewa a buƙaci kuɗin fansa, sai an ba da wannan kuɗin ma zaka ga cewa an kashe ma mutumin wanda wato mutumin. To amma a halin dai yanzu ƙasar dai kamar da muka ce rashin tsaro na ci gaba da kamari, wanda muke kira da gwamnatoci da su iya ƙoƙarin su na ganin cewa an kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wato arewacin ƙasar. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, za mu tattauna ne akan nan wato ƙasar Jamhuriyar Kamaru, yadda wato yaƙin neman zaɓe muke gani yake gudana halin yanzu, wanda muka ga ɗan takarar shugaban ƙasa na wato Jamhuriyar Kamaru kenan, Issa Tchiroma Bakary, ya nemi wato afuwar al'umma yankin masu amfani da turancin Ingilishi na ƙasar Kamaru, inda ya ce wato dukkanin sanarwar da yake gabatarwa a kansu a lokacin da yake riƙe da mukamin minista a gwamnatin Paul Biya ba yin kansa ba ne, yana aiki ne a matsayin ɗan aiki a can baya kenan. Tchiroma ya bayyana hakan ne a yayin gangamin yaƙin neman zaɓe da ya yi a wato birnin Bamenda, birni mafi girma a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda ya sha alwashin sakin ɗaruruwan kuma jagororin 'yan awarin Ambazonia idan aka zaɓe shi a matsayin wato shugaban ƙasar Kamaru. Issa Tchiroma ɗan siyasa ne daga arewacin Kamaru wanda ya shafe shekaru da dama a matsayin minista a ƙarƙashin mulkin shugaba Paul Biya kafin ya yi murabus ya shiga wato takara da tsohon ubangidan nasa kenan Paul Biya.
Wanda za a gudanar da zaɓe a ranar 12 ga watan Oktoba, nan ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar, wanda shugaba ya kasance mai shekaru 80 da wata 92 a duniya, wanda ya shafe kuma sama da shekaru 40 yana kan ragamar mulki a ƙasar Kamaru, wanda a halin dai yanzu kowa yana ganin inda ake, wasu suna ganin cewa bai cancanci sake kasancewa a zaɓen shugaba ko kuma ya kasance shugaban ƙasar Kamaru ba, wasu kuma suna ganin cewa da wato yana da experience, ya kamata ya ci gaba da kasancewa shugaban ƙasar domin ganin cewa ya tafiyar da ƙasa yadda ya dace. Akan dai wannan batun za mu tattauna yadda muka ga shi shugaba, wato ɗan takara Issa Tchiroma Bakary, ya yi tattaki zuwa Bamenda, wanda kuma ya buƙaci, an tambaye sa cewan shin kana buƙatan tsaro ne domin shiga wannan yankin? Ya ce baya buƙatan tsaro, sai dai al'umma yake buƙata a tare da shi. A halin wato abin da ya furta kenan, wanda kuma yake buƙatan su zaɓe shi, kuma ya buƙaci wanda an ɗage, wato an wato saka dokar zaman gida wanda har sai bayan wato zaɓe. To a halin dai yanzu an buƙaci cewa ana buƙatan a ɗage wannan, ganin cewa har sai bayan zaɓe 14 ga wannan wata za a sake komawa gidan jiya. To muna fatan cewa hakan ma kar ya sake kasancewa. Hadizatu Isa, me za ke cewa gami da wannan batu wanda muka ga cewa ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Issa Tchiroma Bakary ya kasance a wannan yanki, wanda a halin yanzu da ƙyar ne dama a can an maganan cewa ba a fitowa, an ɗage dokar saka kafa dokar kar a fita, kowa dai ya zauna a gida, kuma ba a yaƙin neman zaɓe a wannan yankin? Me za ke faɗa?
To, tun ranar 27 ga watan Satumba aka fara gudanar da yaƙin neman zaɓe a hukumance, wanda 'yan takarkari 11 da suke fitowa lungu da saƙo banda shi shugaba mai barin gado domin wato rinjayen al'umman ƙasar da kuma bayyana musu alƙawuran da suka ɗauka na ganin idan har sun lashe zaɓe za su kawo ci gaba a Jamhuriyar Kamaru. To, kamar yadda muka mayar da hankali akan Issa Tchiroma Bakary, ya kasance ɗaya daga cikin 'yan takara da suka zagaye wato jihohin Jamhuriyar Kamaru, musamman ma ta can sashen renon Ingilishi, domin ganin yadda zai yi rinjaye su, saboda suna cikin halin ɗarɗar har ila yau na wato fuskantar ta'addanci na 'yan aware, wanda kusan shekaru 10 suke wato matsa musu a wannan sashin ɗin. To, a lokacin da yake matsayin ministan yaɗa labarai a gwamnatin Jamhuriyar Kamaru, ya san cewa ya tafka wato wani abin da bai kamata ba, abin da bai dace ba. Shi sa a wannan lokacin da ya ga cewa ya kasance ɗan takara kuma yana so ya kasance shugaban ƙasa, shine ya tattaki har izuwa wannan wajen ɗin domin neman afuwa ga waɗannan mutanen ɗin da furucin da ya yi a lokacin da yake ministan yaɗa labarai a Kamaru. To, kin ga irin wannan shi ake kira ga siyasa. Shi ake kira da siyasa, domin dukkaninmu mun san cewa Issa Tchiroma Bakary ya kasance wato wanda ya kwashe shekara da shekaru yana yi wa shugaba mai barin gado hidima, wanda a koda yaushe za ki ga cewa duk abin da zai sa a kan gaba to ya danganci duk abin da shi shugaba ya faɗa, kuma sai ki ga shi ya nuna goyon bayansa 100% ga maganganun shugaban ƙasa, ya nuna goyon bayansa kuma ya nuna yana tattare da shi. Kowane ɗan ƙasar Kamaru ya san da haka. A yayin da aka fara wato tashin hankali a sashen renon Ingilishi, gwamnati bata wato mayar da hankali sosai game da wannan yaƙin ɗin ba, inda ta nuna cewa su da kansu ne suka haddasa yaƙi a wannan sashen ɗin. To hakan ya sanya a lokacin da ya wato yake gabatar da wato shi yake gabatar da wannan magana ƙarƙashin bisa umarnin shugaban ƙasa, inda suke cewa a gaskiya ba abin da yake faruwa a can renon Ingilishi. To kin ga abin ya daɗa ba su haushi, abin ne ya daɗa sakawa yaƙi ya daɗa ci gaba, ya daɗa ta'azzara a wato wannan sashin ɗin, wanda a yau sai ya gano cewa tun da yake baya nan da wannan gwamnatin ɗin, me zai hana idan ya je can ya nemi afuwan ga waɗannan mutanen ɗin, ko da za a zaɓe shi. To kin ga duk wannan siyasa ce.
Mutane suna tambayan kawunansu, wato ya san cewa ana yaƙi a wannan ƙasar ɗin, a wannan lokacin ɗin bai wato fito ya bayyana ga abin da yake faruwa ba. Muna yawa muna ganin yadda ake abubuwa suke gudana a ƙasashen waje. Za ki ga cewa misali idan aka ce an naɗa mutum ministan tsaro, idan ya ga tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasa, sai ki ga cewa ya yi murabus, saboda shi bai amince da tafiyar gwamnati ba, saboda yana ganin gaskiya amma ana sa shi akan hanyar ƙarya. To kin ga yawancin ministoci suna yin hakan, sai ki ga she su yi murabus, ko kuma ki ga ministan, wato ministan sifiri da sauransu, in ya ga hatsaruka sun yi yawa a ƙasa, sai ki ga she yayi murabus, saboda shi ya san me yake haifar da waɗannan hatsarukan ɗin, saboda kar ya kawo wato tashin hankali a ƙasa da sauransu, sai ki ga ya janye kansa, ya yi murabus. Shi sa a mutane suka dinga faɗa a wannan lokacin ɗin, in dai ya san dama da ƙanshin gaskiya a cikin, me yasa a wannan lokacin ai sai yayi murabus?
ɗin
Kin gani, she yayi murabus domin ya san cewa har ila yau al'umman sashin renon Ingilishi suna cikin fargaba, suna cikin mawuyacin hali. Bai kamata a ce ya fito ƙarara ya ce ai ba abin da yake faruwa a can ba, saboda ya san cewa akwai abin da yake faruwa a wannan lokacin din, ai sai yayi murabus. Amma sai bai murabus ba, she ya ci gaba da tafiya ga gwamnati. To amma kin ga da yake a yanzu yana son, wato shi ma yana buƙatar abu daga wajensu. To kin ga a yanzu sai ya je yana neman afuwa, kuma shi suka yafe masa cikin ruwan sanyi, har ya kai ga shi shugaban Ambazonia ya fito ya yi maganar cewa ya ba da ranaku da sauransu wanda za a yi, zai ba ma wato mazauna wannan waje din damar tafiya jefa ƙuri'u da kuma shagulgulan wato na yaƙin neman zaɓe. To wannan ne ya sanya zargi a cikin zukatan wato al'umman ƙasar Kamaru da cewa watakila kamar yadda ake faɗa a ko da yaushe akwai hannun wasu 'yan ministoci a cikin yaƙin da ke faruwa a ƙasa. Yanayin da mutane suka fara zargin Issa Tchiroma akan cewa da hannun shi akan yaƙin sashin renon Ingilishi na Ambazonia, dama tun can ya san da su, ya san da shugabansu, saboda mutane sun yi mamaki sosai yadda aka ce shugaban har ya amsa cikin ruwan sanyi. To kin ga abin da ake kira shine an ta suke ce wannan siyasa ce, wanda zaki ga cewa ga gaskiya nan amma ba za su bayyana muku ba, sai su nuna muku cewa wannan ba gaskiya ba ce, akwai abin da ya sa ake wannan al'amarin din yake faruwa. To kin gani tun da yake a yanzu dama kwanciyar hankali ake buƙata, saboda an zub da jini sosai a wato wannan sashin din, mutane sun ƙaurace wa matsugunansu, sun gudu wa wannan sashin din saboda wannan yaƙin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A yanzu idan an ce an ɗan kawo Makaranta da sauransu.
Yara ba sa tafiya makaranta.
To kin ga a yanzu da yake an ɗan kawo musu ɗan wato ranakun da za su ɗan sauƙi, za su samu ɗan sauƙi, kin ga alhamdulillah. To kin ga yayi alkawarin cewa bayan idan har yayi nasarar lashe zaɓe a ƙasa, to zai sake su jagorori 'yan Ambazonian da aka kama su suke kulle a gidan yari, duk zai sassake su, kuma za a samu kwanciyar hankali a wannan sashin ta renon Ingilishi. Me yasa tun a yanzu ba za su san hanyar da za su bi su haɗa kai wajen ganin cewa za a sassake waɗannan mutane ko a kawo kwanciyar hankali ba? To kin gani abubuwa da dama dai suna gudana a ƙasa, duk da cewa dai Issa Tchiroma Bakary karon farko da ya tsaya a takara, sai muka gano cewa gaskiya ya samu farin jini sosai a ƙasar Kamaru, kamar yadda muka ga Maurice Kamto a baya shekara ta 2018. Kin ga yadda ya samu farin jini, al'umma da yawa sun goya masa baya, sun mara masa baya. Kuma za ki ga cewa a can ma sashi da na Ingilishin Bamenda da ya tafi ya samu dandazon mutane ne suka halarci wannan wajen ɗin, kuma ya samu mutane da dama yadda suka nuna masa goyon baya. Saboda me yasa? Za ki ga cewa Issa Tchiroma Bakary, zan danganta shi da Maurice Kamto, za ki ga sun kasance waɗanda suka san gwamnatin Jamhuriyar Kamaru, sun san ƙasar Kamaru, sun san me ke faruwa a Kamaru, saboda sun kwashe shekara da shekaru a gwamnati, suna aiki a gwamnatin Kamaru. Sun san wato me ke faruwa a Kamaru, sun san matsalar Kamaru, sun san me yake faruwa. Shi yasa za ki ga cewa al'umma a yanzu suke buƙatar su su kasance shugabannin ƙasa, su kasance a daga cikinsu su kasance shugaban ƙasa a Kamaru wanda za su jagoranci ƙasa, domin sun san hanyar da za su bi su magance wasu wato matsaloli. A yanzu ba za su iya ba, saboda ba su ba ne suke jagorantar wannan ƙasar.
Rikicin da ya bayani ya ce a lokacin baya yana ƙarƙashin shugaba Biya, dole kuma aiki yake masa.
Aiki yake masa. To kin ga a yanzu kasancewar su wato sanannu, wato sun kasance wato sun san abubuwa da yawa a gwamnatin ƙasar Kamaru. Wannan yake kai ga wato ake ba su dama a yanzu domin a ga cewa sun kawo ci gaba a Jamhuriyar Kamaru, wanda za ki ga cewa mutane da dama sun mara masa baya, suna goya masa baya, amma wasu suna cewa duba da cewa kasance ɗan a arewacin ƙasar Kamaru, yanayin suka nuna masa wato kyama da sauransu, saboda arewacin ƙasar Kamaru ta kasance wato arewa mai nisa da arewa sun kasance jihohin da suke fuskantar matsanancin talauci, matsanancin wato abubuwa da dama, rashin makarantu da sauransu. Kuma su sun kasance shekara da shekaru a gwamnati, amma kuma ba su yi abin da zai faranta ma waɗannan mutanen sashen rai ba wajen gyara hanyoyi da sauransu. To shi yasa za ki ga cewa wasu suke jin haushin su a yanzu, sun ce tun a da ba su yi ba, idan sun kasance shugaban ƙasa ne za su yi. To su kuma sun ɗau alkawarin yin haka akan cewa za su tsaya, idan suka tsaya a takara za su magance waɗannan abubuwan da shi da Bello Bouba Maigari. To mu dai fatan mu Issa Tchiroma Bakary, alƙawuran da yake ta ɗauka a yanzu, saboda kamar da na faɗa yana ɗaya daga cikin 'yan takarar da suke ta zagaye jihohin Kamaru, kamar da a jiya ya ziyarci birnin Duwala, wanda a jiyan ɗin ma ba a bar shi ma ya yi jawabin da ya kamata a ce ya yi sosai ba, saboda cunkoson da aka samu, dubbunan mutane, yawa, dubbunan mutane sun halarci wannan waje. Wannan da ake gani a birnin Duwala ne jiya wanda abin ya faru, ba dama ma ya fita mota, ba dama ma ya buɗe mota ya fita, ta sama ya fito yake gaida al'umma da mutane saboda cunkoson da aka yi. To mu dai fatan mu alƙawuran da yake ta ɗauka, da fatan cewa a yau idan aka ce Issa Tchiroma Bakary ya hau kan ragamar mulkin ƙasar Kamaru, zai cika waɗannan alƙawuran ɗin domin kawo ci gaba a ƙasa. A jiya a wannan wajen, kasancewa ta a wannan wajen ɗin, to akwai wasu mutanen da suka dinga faɗan cewa suna jin daɗi Issa Tchiroma Bakary ya kasance shugaban ƙasa, saboda ba za su daina ɗaukan hanyar zuwa cirani, za su dawo ƙasar Kamaru, domin yadda ya musu alkawarin cewa zai sabunta wasu abubuwan da zai taimaka wajen kawo ci gaba da kuma bai ma matasa aikin yi. To kin ga yadda suka dinga murnan cewa za su kasance a ƙasa, ba za su fita waje zuwa cirani har wanda yake kai ga suna rasa rayukansu ba, za su kasance a ƙasar Kamaru su ma su dinga kasuwanci wanda zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa. A jiya nan sai kin saurari yadda suka dinga faɗa suna murna akan cewa za a samu canji a ƙasa, za a samu shugaba na uku a ƙasar Kamaru, wanda a wasu ƙasashe a wannan lokacin ana samun shugaba na 10, na 15, amma mu a yanzu muna neman na uku. Muna neman shugaba na uku. To kin gani a jiyan nan sun dinga magana suna farin ciki akan wato suna so su taimaka ma Issa Tchiroma, su mara masa baya domin a gaskiya a sabunta wasu abubuwa da dama a Jamhuriyar Kamaru wanda zai taimaka na kawo ci gaba a ƙasa.
To ya kike ganin zancen afuwan da yake maganan cewa zai ma 'yan aware wanda suka kasance a gidan yari? Shin zai iya yiwuwa zai ci ɗauki kamar da ya ɗauki alƙawuran zai iya cika musu alƙawuran?
Dole ya cika wannan alkawarin, saboda kin ga waɗannan 'yan awaren Ambazonia, ke ma kin ga yadda suka tarwatsa sashen renon Ingilishi, suka mayar da shi abin tausayi. To kin ga a yau idan har Issa Tchiroma Bakary ya kasance shugaban ƙasa a Jamhuriyar Kamaru, idan har bai ɗau wannan alkawarin ba, to kin ga za su sake komawa gidan jiya na wajen haddasa yaƙi a ƙasa. To shi kanshi ya san cewa suna da ƙafafuwa a ƙasa waɗannan 'yan awarin Ambazonia. Kar ki ga kawai a ƙasar Kamaru, suna da mutane a Amurka, suna da mutane a ƙasashen waje, su Faransa, duk mun san cewa akwai jagorori 'yan Ambazonia a ƙasashen waje. Ya san cewa ƙafafuwansu na tsaye a ƙasa kuma za su iya yin abin da suke buƙatar yi a ƙasa. Idan har ya lashe zaɓe, ni ina ganin cewa dama burinsa ne wannan, domin ya nuna wa al'ummar ƙasar Kamaru cewa ya yi abin da shugaba ne da ya sauka bai yi ba. To kin ga wannan ne yana yi, zai yi ne saboda ya ƙara samun farin jini ga al'ummar ƙasa. Kin ga ai wannan ne siyasa. Siyasa ce, saboda duk shugaban da yake ya kasance shugaban ƙasa zai zo ne ya yi abin da shi wancan ɗin bai yi ba. Burinsa ya zo ya wancan abin da Bai yi ba domin ya daɗa samun farin jini ga al'umman ƙasa. To kin gani gaba da mutane suke zargin cewa dama waɗannan ya san su, suna hulɗa tare, bai yi tuntuni ba, a yanzu ne zai yi. To mu ma tambayan da muke wato neman amsa kenan. To wannan amsar sai bayan ya lashe zaɓe za mu gani idan har zai cika wannan alkawarin ɗin na sake waɗannan mutanen da kuma kawo kwanciyar hankali a sashen renon Ingilishi. Amma kar ya manta su buƙatar su a raba ƙasar Kamaru biyu ne, amma kuma shugaba Paul Biya shi ya ƙi wannan, ya ƙi amincewa
da ke ba kya ganin a wannan lokacin da suke maganan suna buƙatan a raba ƙasa biyu domin ba sa samun zaman kwanciyar hankali, kuma sun ga cewa an ware su, shi yasa suka buƙaci wannan? Idan suna samun kwanciyar hankali da kuma abin da suke buƙata, ai ina ganin ba za su sake ambaton wannan.
Kin ga waɗannan 'yan awarin da suke tada rikici, suke tada zaune tsaye a sashen English, ai ba su suka fara yaƙi a wannan sashin ɗin ba. Waɗanda suka fito suka nuna ƙorafinsu game da yadda wato suke fuskantar wariya a wannan waje ɗin. To kin ga waɗannan mutane ne wanda aka wato suka fito suke ƙorafin matsalolin da suke fuskanta a sauran abubuwa. Waɗannan 'yan awarin ɗin sun kasance wasu ne miyagun mutane ne da suka ɗauki daman waɗanda damar zanga-zangan da aka yi na farko na ganin yadda wato suna buƙata a sabunta musu wasu abubuwa, suna buƙatar malaman makarantu a dinga ba su albashinsu yadda ya kamata, da su lauyoyi da sauransu, da yadda suka buƙaci suka yi ƙorafi. To kin ga waɗannan dama suka ɗauka, dama suka ɗauka waɗannan miyagun mutane. To kin ga cewa ba yadda za a yi a bi tsarin 'yan ta'adda, ba yadda za a yi a bi tsarin 'yan aware a ce za a yi yadda suke so. Ba dole ba ne a bi tsarin su, dole ne za a ci gaba da wato Kamaru kamar yadda take, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, babu wani abin da za a raba. To kin gani su abin da suke so dukiya kawai suke so, suna so su ɗibi ɗimin dukiya ƙasar Kamaru da sauransu. To kin ga wannan abin bai zai faru ba saboda su 'yan aware ne, ba waɗanda suka fito tun farko suka fara wannan yaƙin ba ne. Sun an riga an magance musu matsala, komai ya wuce. To waɗannan su kuma nasu ƙorafi ɗin daban ne, na tada zaune tsaye ne a ƙasa wanda ba a rasa su a ƙasashen nahiyar Afirka da sauransu ƙasashen duniya baki ɗaya.
To, madalla, Abdulaziz Garba. Kana dai ganin yadda wannan yaƙin neman zaɓe ke kasancewa, musamman ma na ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya tattaki ya zuwa wato birnin Bamenda. A halin dai yanzu ya nemi afuwa, ya nemi afuwa kasancewa abin da ya yi musu a can baya, wanda kuma ya ɗauka musu alƙawura da dama na canji idan har ya kasance shugaban ƙasar Kamaru. Me za ka iya cewa game da wannan al'amari?
To, a matsayin shi na tsohon ministan sufuri kuma kakakin gwamnati, tsohon kakakin gwamnatin shugaba Mr. Biya, kuma tsohon ministan ayyuka da horar da sana'o'i, wanda kan wannan mukami ya yi murabus ya bar gwamnatin shugaba Mr. Biya. To, a matsayin shi na dan siyasa kuma gogaggen dan siyasa, komai ma zai iya fito a bakin shi, zai iya faɗi duk abubuwan da ya san cewa idan ya faɗa to zai iya sayi zukatansu, zai iya sayi zuciyoyi waɗanda ainihin yake ganin cewa za su iya mara mishi baya, kuma waɗanda yake ganin cewa kusan 'yan adawa ne ga gwamnatin shugaba Mr. Biya, wanda zai iya ya faɗi abubuwan man da ya fi hakan, wanda ya fito ya faɗa kuma da babbar murya, kuma ya yi kira, kuma sun amince da ƙudirin da ya zo da shi. To, a matsayin shi na ɗan takara dole ne zai fito ya yi wannan kira, kuma tun da ya yi kiran kuma sun amince da wannan kira, wala Allah idan Allah ya bashi nasara ya ci zaɓe, zai iya cika alkawari ko bai zai iya cika alkawari ba. Mun riga da mun san wato ainihin yawancin 'yan siyasa suna da wannan salo. Idan an zo wato musamman wannan lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, za su zo a ko da yaushe, za su dinga faɗa abubuwa, za su dinga wato ainihin ciccika mutane da wasu alkawura wanda in kika duba mafi kalilan su ne suke cika waɗannan alkawuran ɗin. Kamar yadda ya ce zai ƙoƙari na ganin cewa ya kubitar da waɗanda dama 'yan sashen renon wato Ingilishi ne, waɗanda su dama a koda yaushe burinsu su ne su dinga tada kayar baya a cikin wannan ƙasa. Burinsu shine yadda za a yi ya zamana cewa wato ƙasar nan gwamnati ta amince an raba ta gida biyu, ta yadda su ma za su samu moriya, wanda tun tsawon shekara da shekaru kiran da suke ne domin an ware su, an manta da su, ba kula su kwata-kwata. Kuma babu yadda za a yi a ce Ƙasa an amince ƙasa ɗaya tilo guda ɗaya ce, kuma dunkulalliyar ƙasa ce, kuma ya zama cewa waɗannan 'yan ɓangare waɗanda su ma suna daga cikin waɗanda ya kamata wato a ce sun samu moriya, kuma ya zama cewa kason da suke samu na moriya a cikin wato ƙasa ainihin kaso ne wanda ƙalilan ne, wanda kullum kiran da suke kenan a matsayin su na waɗanda ainihin suka amsa sunan su masu 'yanci da kuma wato mutunci a cikin ƙasa. To kin ga kiran da suke ne tsawon shekara da shekaru ga gwamnatin shugaba Mr. Biya, wanda kiran ne bai yi tasiri ba. To yau an waye gari an zo lokacin da shugaba wato Issa Tchiroma Bakary ya wato sanya takara kuma ya balle daga wannan jam'iyya ta wato CPDM ko RDPC, jam'iyyar da take mulki a cikin wannan ƙasa tsawon shekara da shekaru, wanda kowa ya riga da ya san cewa ya yi aiki da shugaba Mr. Biya, kuma zan iya ce kusan ya san lungu da sako, ya san wato ainihin siyasar wato ainihin shugaba Mr. Biya da sauransu, wanda ya yi amfani da wannan dama ne biyo bayan ya balle daga jam'iyyar ya je wato ainihin wannan yaƙi neman zaɓe, musamman wato ainihin wannan gari na wato Buea, wanda yake bayyana musu cewa lallai ga ƙudurorinsa. To idan ka duba, Maimuna Abdullahi, abu ne da kusan zan iya ce shugaba Mr. Biya ya riga da ya gaza, shi kam ya gaza ta wannan ɓangare, domin har ila yau idan ka duba akwai waɗanda shugabanni ne na 'yan Ambazonia waɗanda suna tsare, waɗanda suna nan da dama har ila yau, waɗanda ba a jin su ma kwata-kwata, ba a wato ainihin ma tunanin ko za a yi musu shari'a ko za a wato kuɓutar da su daga inda suke a tsare a halin yanzu. Akwai su Sisiku Ayuk Tabe waɗanda ba za mu taɓa mantawa ba, waɗanda har ila yau suna nan a tsare kuma ba a jin su ma kwata-kwata. Biyo bayan shi akwai wanda kuma har ila yau a Norway wanda shi ma yana nan a tsare. Idan ka duba su Ayaba Cho Lucas, wanda shi aikin shi dama shine ba da umarni a ko da yaushe ga wato ainihin 'yan sashen na Ingilishi. Kawai yana nan ne kawai zai zanta da su a waya, kuma yana da kati wato ainihin na kati na 'yanci na 'yan na ƙasa akalla guda biyu zuwa uku, yana da na Amurka, yana da na Norway, yana da kuma na ƙasar Kamaru. To a koda yaushe shi Ayaba Cho Lucas aikin shi shine wato ba da umarni, ba da oda ga wato 'yan sashin renon English ta yadda za su dinga wato aikata abubuwan da ba shi kenan ba, wanda an waye gari lokaci guda 'yan sanda wannan ƙasa ta Norway suka kama shanu dumu dumu, kuma suka wato ainihin ajiye shi a gidan yari. To idan ka duba, Maimuna Abdullahi, yau kusan ina ga wata da watanni, domin a ƙarshen shekarar 2024 wannan al'amari ya faru. To tun wannan lokaci shugaba Mr. Biya ko ce gwamnatinsa ta san da wannan wato al'amari. Kawai wasiƙa za a rubuta na ganin cewa wato an aika ma wannan ƙasa ta Norway ta yadda za a dawo da shi wannan wanda ake zargin cewa shi yake haddasa tashi-tashin hankula sashi na Ingilishi, ta yadda za a yanke mishi hukunci a cikin wannan ƙasa. To amma idan ka duba, gwamnatin shugaba Mr. Biya ta yi watsi ga hakan, kuma ba ta nuna wato yadda za a yi na ganin cewa an dawo da shi ko an yanke mishi hukunci a cikin wannan ƙasa. Har ila yau na ƙasar Norway. To kin ga kusan zan ce sakaci ne na gwamnatin shugaba Mr. Biya, wanda a cikin muke rayuwa tsawon shekara da shekaru. Yau idan aka waye gari Issa Tchiroma Bakary ya samu nasara, aka bashi wato dama ko ya ɗare kan karagar mulki a cikin wannan ƙasa, ya zama shugaba na uku, abin da zai iya ya kunno kai, za mu iya mu ce watakila zai iya cika alkawuran, kuma watakila zai iya kuma bai zai iya cika alkawuran ba, domin a cikin bayanansa idan ka duba ya bayyana cewa zai fara dubawa ne, ko ba haka ba, zai tantance, zai duba ya ga shin menene musabbabin abin da yake faruwa. Issa Tchiroma Bakary bai zai ya ce mana bai san ainihin takamamme abin da yake faruwa a wannan sashi ba, ya sani kuma ya fi kowa sani. Ya ce zai duba ya ga ko shin ya fi dacewa ko bai fi dacewa ba. Magana ya yi a cikin magana, amma kuma waɗanda suke da hankali za su fahimta. Amma abin da ya fi cancanta shine sun amince da shi kuma sun ba shi kyakkyawar tarba, tun da dai babu jami'an tsaro waɗanda suka halarci wannan waje lokacin yaƙi neman zaɓen sa sashi da na Ingilishi. To kin san kusan za mu ya mu ce an kusan samun wato ainihin tsaro mai inganci a wannan ɓangare, wanda kuma ko da yaushe kiran da muke ne. To yau an waye gari an zo kuma wato yayi wani gangami kuma a nan wato birnin Duwala, musamman a jiya, wanda gangami ne wanda wato mutane da yawa sun yaba yadda aka ga mutane sun cincirindo, kowa ya fito kwai da kwarkwata, mutane sama da 40,000 waɗanda suka halarci wannan waje. Kuma ya bayyana shi ma ƙudurorinsa ta wannan ɓangare, musamman nan birnin Duwala, ya bayyana wato ga abubuwan da zai duk dai da sauransu. Da yawa da dama sun halarta. Maimuna Abdullahi, kina daga cikin waɗanda suka halarci wannan waje. To idan ka duba, Maimuna Abdullahi, bayan shi akwai 'yan takarkari waɗanda mun san cewa kusan tafiyar su ɗaya ne. Idan ka duba abin da Issa Tchiroma Bakary ya faɗa sashi da na Ingilishi, shi ma Cabral Libii ya tafi. Wannan matashi wanda kusan ina ga yana daga cikin 'yan takarar da ake alfahari da su a matsayin shi na matashi a cikin wannan ƙasa, lokacin da ya tafi shi ma sashi na Ingilishi, musamman Bamenda, ya yi musu alkawari, yayi ya ce da so samu idan yau nan shi ma ya zama shugaba ya ɗare kan karagar mulki, zai duk ya ƙoƙarin na ganin cewa ita fadar shugaban ƙasar man da take can birnin Yaounde zai tayar da ita, zai mayar Da ita sashen na Ingilishi, zai mai da ita can sashen arewa maso yamma da kudu maso yammacin ƙasa. To kin ga duk abu ne da za mu iya mu ce kusan wato manufar su ɗaya, ko ce alƙiblar su ɗaya ne waɗannan 'yan takarkari. Yau idan ya zama cewa ya lashe zaɓen kuma hakan ya aiwatar, wala za mu iya mu ce kusan an samu ci gaba ne a cikin wannan ƙasa, kuma za a iya a bayyana wa duniya cewa lallai akwai wato biyan buƙata ga sashen na Ingilishi waɗanda sun daɗe suna kira tsawon shekara da shekaru. Abin da muke fata ne a koda yaushe. Yau idan ka duba ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ba za mu iya mu ce shugaba Mr. Biya wato ya gaza wajen wato samar da zaman lafiya ba. Idan aka zauna aka yi la'akari ko aka yi wato nazari, aka duba wasu kalubalen da ake fuskanta wasu ƙasashe a nahiyar Afirka, ko in ce a duniya, ɓangaren taɓarɓarewar tsaro, za mu iya mu ce ƙasar Kamaru tana nan daga cikin, idan aka ce za a lissafa biyar, ƙasar Kamaru idan dai matsalar wato kwanciyar hankali, idan batun kwanciyar hankali ne, ba jin zanga-zanga kamar yadda ake da wasu ƙasashe, za mu iya mu yi alfahari da ƙasar Kamaru ta wannan ɓangare. To amma idan kuma ya zama cewa ana fuskantar wato kwanciyar hankali a cikin ƙasa, kuma babu abin da yake da wato nasaba da ababen more rayuwa ko ci gaba ga al'umma cikin wannan ƙasa, kusan zan iya ce koma baya ne. Kuma dole ne zai zama na cewa idan ya wato ya amana cewa za kuma ba shi tsawon wato shekaru 7 akan karagar mulki, shugaba Mr. Biya yake wato bayyana cewa lallai idan an bashi wannan dama zai magance waɗannan abubuwa. To idan ya zama cewa an bashi damar kuma bai magance wa, Maimuna Abdullahi, wala Allah ajali ya zo ya ajalinsa, koko ya zo wato bayan ya ɗare kan karagar mulki ya sake tazarce karo na takwas, wala Allah Allah ya zo ya ɗauki ransa a cikin wannan mulki, kuma ya zama na cewa lokacin da za a yi zaɓe mutane sun ci gaba da wato fuskantar kalubalen da ake fuskanta tsawon shekara da shekaru. To kin ga abu ne da mu muke kira a koda yaushe. Idan yau ya zama na cewa shugaba Mr. Biya ya ɗare kan karagar mulki kuma ya sake lashe zaɓe a cikin wannan ƙasa, Maimuna Abdullahi, idan ka duba kaso mafi girma a cikin wannan ƙasa, ko in ce al'umma da suke fuskantar ƙalubale a cikin wannan ƙasa, jiya an yi wato biki, kada mu manta biki na malamai, ko ba haka ba, na duniya ga baki ɗaya, biki wato musamman wato Ranar malamai ta duniya da sauransu, wanda idan ka duba wannan wato biki ya wato mayar da wato hankali musamman akan kalubalen da al'ummar suke fuskanta, malamai suke fuskanta cikin wannan kasa.
ranar malamai.
Idan ka duba cikin wannan biki akwai wato wasu rahotannin da suka wato bayyana musamman a wannan jiya, waɗanda suke nuni da cewa malamai a cikin wannan kasa, Maimuna Abdullahi, suna fuskantar ƙalubale har ila yau, wanda kuma suna kira da ya za a inganta musu rayuwarsu na yau da kullum. Akwai wani matashin wanda shi shekarun shi 26, wanda ya bayyana cewa tsawon shekara 1 zuwa 2 shi kan ba biya shi albashin shi ba, kuma haka yake ƙoƙari na wato zuwa wajen aiki, tafiya makarantu da sauransu, yana horas da mutane da sauransu. To yau idan ya zama cewa ƙasa mutane waɗanda ko in ce ɓangaren ilimi ne, ko in ce malamai suna barin waɗannan ƙasa suna zuwa ƙasashen ƙetare, domin ba za mu ƙirga su nawa ba ne, musamman a ƙasar Canada a yanzu hakan nan suna nan sun fi biliyan adadin waɗanda suna tafiya ne wato gudanar da harkokin su na yau da kullum, saboda a cikin wannan ƙasa ba sa samun kulawa, ba sa samun biyan buƙata da sauransu. Idan wato aka iso wannan lokaci, abin da ya fi cancanta, Maimuna Abdullahi, tun da an kai wannan lokacin da za a yi zaɓe, saura 'yan kwanaki a yi zaɓe, ranar Lahadi insha Allah za a ɗauki zaɓe, wato 12 ga wannan wata na Oktoba, wanda ake ganin cewa za a yi zaɓen shugaban ƙasa a cikin wannan ƙasa. Idan ya zama da cewa shugaba Mr. Biya zai tazarce, mu muna mishi fata alheri. Idan kuma bai zai tazarce ba, abin da ya fi cancanta, ya fi dacewa a duba shine waɗannan 'yan takarkari. Mun san wasu daga cikinsu sun haɗa kawunansu. Bayan wato Issa Tchiroma Bakary, akwai waɗanda su ma sun haɗa kawunansu, waɗanda 'yan adawa ne. Kuma mun riga da mun san cewa idan yau ya zama cewa babu haɗin kai tsakanin waɗannan 'yan takarkari ko 'yan adawa, babu yadda za a yi wato ya zama cewa an samu biyan buƙata wajen wato ganin cewa an kada shugaba Mr. Biya, ko an fitar da shi, an wato ainihin tumbuke shi daga inda yake a yanzu a matsayin shi na shugaba. Dole ne zai zama cewa idan sun haɗa kawunan su, to falillahi hamdu, watakila za a iya samu nasara da sauransu. A kwanaki akwai wato tattaunawa da muka yi a nan, wanda idan kika duba wannan tattaunawa, na bayyana cewa Issa Tchiroma Bakary, ko in ce 'yan takara a cikin wannan ƙasa, ana sa musu wato takura, ana nuna musu cewa wato ainihin bai kamata wato su dinga tinkarar wani waje wanda ainihin an ware waje ne musamman idan an zo zaɓe za su zo suna gudanar da zaɓen su da sauransu ba. Gwamnati, yaƙin neman zaɓe, idan ya zama da cewa gwamnati ta sa musu takura wannan ɓangare, ta sa musu wato ainihin cewa ta nuna musu cewa ba za su iya tunkara wannan waje ba, ta ba su ne waje keɓaɓɓe, to babu yadda za a ce an samu kwanciyar hankali. Domin yau nan an waye gari, wato idan ka duba musamman magoya bayan wato Issa Tchiroma Bakary sun bayyana da babban murya, yau idan ya zama da cewa shugaba Mr. Biya, da suke ganin dandazon mutane duk inda suka je, ya je ko ta ina, ya je kusan wato ina ga jihohi kaɗan ne ya rage mishi a nan ƙasar Kamaru a cikin jihohi 10 da bai isa ba. Kuma muna fatan cewa zai isa. Idan ya isa kuma, Maimuna Abdullahi, za a ci gaba da ganin dandazon mutane, za a ci gaba da ganin mutane sun fito suna bayyana cewa yau idan ya zama cewa shugaba mai ci Shugaba Mr. Biya mai shekaru 93, idan ya zama cewa shine ya sake ci gaba da mulki a cikin wannan kasa, to komai ka iya faruwa, za a yi kare jini biri jini ne, kuma abin da muke tsoro ne a cikin wannan kasa. To ya zama na idan za a yi zaɓe, Maimuna Abdullahi, ko da yaushe kiran mu bai wuci hukumar zaɓe mai zaman kanta a cikin wannan ƙasa ta ELECAM ta yi adalci ba. Mu kiran da muke a koda yaushe ne ya zama cewa ta yi adalci, an zo an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, an yi zaɓe cikin lumana, ya zama cewa an yi zaɓe kuma ba tare da magudi ba, domin a koda yaushe ko Cabral Libii a cikin bayanansa matsayin shi na ɗan takara ya faɗa cewa abu wato shugaba ya ɗare akan mulki ne tsawon shekara da shekaru ba don komai ba saboda an daɗe ana yin magudi idan an zo wato gudanar da zaɓe a cikin wannan ƙasa. To idan ya zama cewa za a yi zaɓe, sai yin zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma yarda da amana, to wallahi a haura gangara da wuya ne. Idan ma ya zama cewa shugaba ne zai yi tazarci, shugaba Mr. Biya, za ki ga cewa kaso ne kalilan, ba kaso ba ne wato da tazara yake da yawa, musamman akan shi wato Issa Tchiroma Bakary. To mu dan muna fatan cewa wato 'yan takarkarin su ci gaba da haɗa kawunan su, kuma ya zama da cewa sun tsaya tsayin daka. Mu ba wai wato girin girin ba, muna fatan dai za ta yi mai ya zama da cewa idan ma shugaban ne, ni bana adawa da shugaba Mr. Biya, kuma bana adawa da Issa Tchiroma Bakary, bana adawa, duk ɗinsu wato manufarsu ɗaya ce. Kuma manufarsu mecece? Ya za a yi ya zama cewa ƙasar Kamaru ta samu ci gaba ta ɓangarori daban-daban, ya za a yi ya zama cewa ƙasar Kamaru ta zama ƙasar da za a yi alfahari da ita a ƙasa wato ainihin nahiyar Afirka ko a duniya gabaki ɗaya. Duk manufarsu ɗaya ce. To amma ya zama cewa an yi adalci, idan an zo zaɓe a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu tashi-tashi hankula ko kuma mutane sun rasa rayukansu a cikin wannan ƙasa ba. Kiran da muke ne a koda yaushe.
Ya kake ganin zancen da ya furucin da ya na zaman tattaunawa na ƙasa, wanda yake ganin cewa ya kamata a koda yaushe Mr. Biya ya dinga yi amma bai yi, to amma yana ganin idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Kamaru zai dinga yin wannan kowane watanni 6?
An taɓa yi ko an taɓa yi a 2019, wanda wannan tattaunawa tsakanin wato 'yan sashen Ingilishi da gwamnati shugaba Mr. Biya, to wannan ne bai haifar da ɗa mai ido ba, bai yi tasiri ba. Kuma idan ka duba wasu an bayyana mana kusan wai sun ajiye makamai ne, Maimuna Abdullahi, kowa ya ga wannan. Kuma wasu ma na wato raɗaɗin cewa shirya su aka yi kawai, an je an nuna abubuwa ne kawai, an biya su ne kawai sun zo sun ajiye makamai domin a nuna wa duniya cewa lallai sun amince da wannan sulhu da sauransu. Amma har ila yau idan ka duba, Maimuna Abdullahi, tun shekarar 2016 wannan yaƙi ko in ce wannan sa'insa yake tsakanin waɗannan 'yan sashen na Ingilishi da gwamnatin shugaba Mr. Biya. Tun wannan lokaci, Maimuna Abdullahi, yau nan a wani matsayi muke? Shin an samu kwanciyar hankali ne ko ba samu kwanciyar hankali ba? Idan ka duba waɗanda suke gudun hijira a sashin Bamenda ko a Buea ko a Kumba, wasu garuruwa da sauransu, idan ka duba waɗanda suke barin wannan sashi suke shigowa manyan birane, musamman nan birnin Douala, ba mu ƙirga su nawa ba ne, musamman ka duba Bonaberi, su nawa ne a can? Saboda babu kwanciyar hankali, har ila yau ana ci gaba da kakkashin mutane. Shugaban Mr. Biya ya yi taro 2019, taro bai yi tasiri ba. Lokacin ai yana nan a matsayin Issa Tchiroma Bakary, yana nan a matsayin ai mai mishi aiki, yana nan a ƙarƙashin shi a wannan lokaci. To wato wace irin gudunmawa ya kawo a wannan lokaci? Abin da ya kamata tambayi zukata ne, me yayi wanda ba yanzu ba ne don ya balle wa shugaba?
Ba abin da zai yi.
A ko da babu abin, Maimuna Abdullahi, akwai wata kalma da ya faɗa ɗazu ke da bakin kika ce idan ya zama na cewa kana nan kana aiki, kana ma wata gwamnati aiki, kuma ya zama cewa ka san aikin da wannan gwamnati take ba aiki bace da take kan gado, ba ta kan alƙibla. Kin faɗa da bakin cewa kana da iko, kana da hurumi, kana da dama da zaka yi murabus, kana da iko, domin ai dama a hukumance ka shiga. Kuma yau idan ya zama cewa abin da suke yi wato baya kan gado kuma bai kama hankalinka ba, za ka ya ka fita kai tsaye, ko ba ka ba? To shi kuma lokacin din ya san halin, musamman ma ma ɓangaren sashen na Ingilishi, yan sashen wato arewa mai nisa, wanda in kika duba nan ne wato mahaifarsa da sauransu, ya san matsalolin da suke fuskanta, Maimuna Abdullahi, tsawon shekara da shekaru, rashin aiki da sauransu, matasa, abubuwa. Ya ce da yawa daga cikin su suna da diploma, da yawa daga cikin su suna takardu ma makarantu, amma har ila yau gwamnati ta san akwai waɗanda suke da takardu amma babu aikin yi. Da yawa an kasa aurar da su, abubuwa da sauransu, wanda farkon yaƙin neman zaɓensa abin da ya fara yin kira ne. Amma idan kika duba kika ga har ila yau abin bai yi tasiri ba, kuma ba ganin biyan buƙata. Waɗannan sashin wato a arewa mai nisa, wanda har ila yau su ne mafi akasarin suke ganin cewa watakila Issa Tchiroma Bakary, domin a Marwa fa bai da masoya fa, domin zan iya ce kusan Bello Bouba Maigari ne ya fi shi masoya idan ɓangaren Marwa ne. Amma idan ka duba sashin wato manyan garuruwa a cikin wannan kasa, a nan ne za mu ce Issa Tchiroma Bakary yana da masoya. Amma a matsayin shi na shugaba Mr. Biya, A matsayin shi na wato wanda ya yi aiki da shugaban Mr. Biya tsawon shekara da shekaru, wala Allah idan ya ɗare kan mulki, siyasarsa za ta zo kusan ɗaya da shi shugaban Mr. Biya, kuma zai iya samun mana da mafita, zai iya samun mana da wato ainihin biyan buƙata, zai iya samun mana da ababen more rayuwa ko ci gaba kamar yadda muke wato a sashi a ko da yaushe. Idan ya zama cewa ya hau kan karagar mulki, Maimuna Abdullahi, yadda shugaban Mr. Biya ya yi so ɗaya wannan taro na ƙasan da ya faɗa 2019, idan ya ɗare kan karagar mulki, yana da dama, yana da hurumi, idan ya ga zai iya, domin abu ne mai kamar wuya a ce an haɗa ƙasashe kuma duniya na kallo, kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta san da wannan taro da sauransu, abu ne da zai matuƙar wahala. Shi shugaban Mr. Biya ai lokacin da ya 2019 kuma bai tasiri ba. A ko da yaushe dama akwai lokacin da aka taba sanarwa cewa za a sake irin wannan taro biyo bayan an yi wannan na 19, an faɗa so ɗaya, so biyu, ba za mu ƙirga so nawa ba ne, amma ila yau ba yi ba, saboda me? Akwai wasu abubuwan da ya kamata wato a cimma domin a yi wannan taro. To Issa Tchiroma Bakary, wala Allah akwai wasu take-taken sa, ko in ce akwai wasu tsare-tsare, akwai wasu dabarun da watakila yake gani idan yayi to zai iya yin tasiri kuma zai iya gudanar wannan taruka kamar yadda yake faɗi a koda yaushe. To muna dai fatan wato kamar yadda muka sani, Allah ne ke ba da mulki. Maimuna Abdullahi, mu fara wannan mu sa kan mu cewa idan ya zama cewa idan shi ne, to Allah ne ba shi wannan mulki, babu wanda yake ba da mulki sai Ubangiji. Idan kuma Allah ya shugaba Mr. Biya ne zai ci gaba, Allah ne ya dora shi kuma ya san me yasa ya dora shi a matsayin wanda zai ci gaba da jagorantar wannan ƙasa. Mu dai abin da muke fata shine a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma lumana, kuma ba tare da an samu tashi-tashi hankula ko an rasa rayuka kamar yadda muke gani a wasu ƙasashen ƙetare ba.
To, madalla, kun dai ji yadda wannan yaƙin neman zaɓe ke kasancewa da ɗan takara wato Issa Tchiroma Bakary, wanda ya je ranar Asabar wato shashin renon Ingilishi, inda kuma ya buƙaci wato ya nemi afuwan wato 'yan yankin, wanda yake cewa yana neman afuwa game da abubuwan da ya yi a can baya a lokacin da yake ƙarƙashin mulkin wato shugabancin shugaba Paul Biya, wanda a halin yanzu yana neman afuwa, wanda kuma ya buƙaci cewa idan har an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, ya ɗauka masu alƙawura da dama wanda zai cika musu da yardan Allah. Mun ga kuma cewa wanda wato Maurice Kamto dai ya wato haɗe da shi Issa Tchiroma Bakary, mun ga su Ekane, wato Anicet Ekane, wanda su ma suka kasance a yaƙin neman zaɓen da ya gudana a jiya kenan ranar Lahadi a wannan birni na wato birnin Duwala. Fatan mu Allah ya mana zaɓi shugaba na gari, adali, wanda kuma zai tausaya ma talakawa, wanda kuma zai wato cimma wato amsawa, ko kuma ce zai cika ma talakawa burinsu, ko kuma na ce alƙawuran da suke ɗauka. Domin a duk lokacin da kake ganin shugaba yake yaƙin neman zaɓe, akwai alƙawuran da suke ɗauka da dama waɗanda kuma ba su cikawa. Muna fatan cewa duk wani shugaban da ya kasance, domin babu yadda ba abin da muka iya, Allah shi kaɗai ya san wato ya san wanda zai sake kasancewa zai kasance shugaban ƙasar Kamaru. Idan Paul Biya ne shugaba, Allah Ubangiji ya sa ya cika mana burukanmu. Idan kuma shi Tchiroma ne, in ma ko wane ne, Allah Ubangiji ya yi mana zaɓi na gari. Fatanmu kenan abin da za mu faɗa game da wannan zaɓen shugaban ƙasa. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida idan kun shirya.
Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar ba da naku ra'ayoyin bayan na kammala karantawa. Ga Sirrin Gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikumussalam. Al'umma, don Allah a gaya wa 'yan uwa su bani shawara. To, madalla. Insha Allahu. Na haɗu da wani saurayi ne yana da duk abin da wata mace mara buri da kuma son rabauta a ranar lahira take burin samu. Amma matsalar ita ce, ya faɗa min cewa shi jininsa AS ne, abin da ya raba shi da wadda zai aura kenan. Shine ya ce na je nima na yi test.
Na duba. To ban je na yi ba. A hakan dai har muka ɗauki lokaci muna soyayya. Soyayyar kuma ta yi ƙarfi sosai, ya fahimce ni, na fahimce shi. To shine yanzu sai na yi test ɗin, kuma ni ma jini na AS ne. To ban faɗa masa ba saboda ina tsoron kar ya ce mu haƙura da juna, saboda wallahi ina son shi har cikin raina. Don Allah a taimaka min da shawara, na rasa inda zan sa kaina. To masu kallo, da fatan kun saurare wannan baiwa Allah da take cewa ta haɗu da wani saurayi, a gaskiya ya yi mata sosai, kuma ya faɗa mata cewa jininsa AS ne, abin da ya raba sa da wacce da zai aura, saboda auren nasu ba zai yiwu ba. To yanzu shine ita ma ya buƙaci ta je ta duba nata jinin, to sai bata tafi a wannan lokacin ba, sai suka fara soyayya. To soyayyar yanzu ta yi ƙarfi sosai, nan ne ta je ta duba jinin nata, ita ma sai ta ga AS ne, ta gano hakan. To a yanzu ita kuma ta ce a gaskiya bata gaya mishi ba saboda za su iya rabuwa, zai iya ce su rabu. To ita kuma ta ga cewa tana son shi har ranta, tana tsoron rabuwarsu, take buƙatar shawarwari daga gare ku.
To, ga dai lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku, wannan na aiko da sirrin gida ne, masu buƙatan turo nasu sirrikan sai su aiko ta nan. Abdulaziz Garba, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
To, da farko ina wato jinjina ma shi wannan wato matashi. Ban sani ba matashi ne, ban sani ba dai. To komi ya dai, ba mamaki matashin ne. Ina jinjina mishi domin gaskiya kalilan ne suke wannan wato gwajin din, wanda soyayya yakan rufewa wasu matasa idanu idan suna son aure, musamman ko suna son yarinyar, za su zo ba za su yi wannan gwaji ba. Kuma ko da yaushe akwai masu kira ga wannan gwaji, musamman malamai waɗanda mafi akasari su suke zama su yi wannan ɗaurin auren, suna kira ko da yaushe, imma wakili ko wali, ko in ce ɓangarorin ma guda biyu, iyaye ko in ce wato 'yan uwa, suna zama suna kira da wato a yi ƙoƙari na gan cewa an yi wannan gwaji, wanda idan an yi gwajin to sakamakon da za a samu, wala Allah shi zai bayyana, zai nuna cewa za a samu biyan buƙata zamantakewa ta aure ko ba za a samu biyan buƙata ba. To wannan gwaji ya nuna kuma ko ce wato ya tabbatar mata da cewa kafin ita, ko ce kafin su fara soyayya, ya bayyana mata cewa lallai wacce ya fara wato yake nan dama da ita ba don kuma bari saboda an yi wannan gwaji ne, kuma sakamakon da ya gani a wannan gwajin bai yi mishi ba, wanda watakila idan suka zo haihuwa, sun zo wato zamantakewa ta aure, to abubuwa komai ka iya faruwa, kuma abin da za su iya haifa ka iya samu wato ainihin tawaya ko abubuwa makamantansu. To duk abubuwan nan da yawanci yake kawo mana koma baya, ko ce wato ƙalubale a zamantakewa ta yau da kullum, musamman a sha'ani na aure. To tun da dai ya riga da ya kai wannan matsayi, ni abin da zan iya gaya miki, abu ne da dole ne za ki gaya mishi, domin abu ne wanda za ku rayu ne tsawon shekara da shekaru, wanda ko da ma baki gaya mishi ba, shi a matsayin shi namiji zai tilasta ki, zai ingiza ki, zai sa ki a gaba, zai duk iya ƙoƙari na ganin cewa an yi wannan gwaji. Idan ma ke baki nuna mishi result din da ya fito ba, zai ya ɗauke ki wata rana ma da yardanki ko ba da yardanki ba, ban sani ba. Idan da ya zama cewa lokaci ya yi, aski ya zo gaban goshi, za a yi aure, zai ɗauke ki da shi da karan kanshi, zai ce za a tafi a yi gwaji. Idan ma shi bai yarda ba, watakila iyayen shi za su ɗauki, za su ce za a yi wannan gwaji. Kuma idan an yi wannan gwaji, ke ma kin san sakamakon da zai ya fito, domin kin fi kowa sanin sakamako a yanzu. Kawai abin da ya fi cancanta shine a matsayin ki na musulma, kuma ki amsa sunan musulma, fito fili ki gaya mishi, babu wani boye boye, babu wani sirri kuma a tsakanin ku. Al'amari ne na aure, kuma al'amari na aure ba abin wasa bane. Kin bayyana cewa ke kina nan AS, shi ma yana nan AS, an gwada an gani. To abin da ya fi cancanta kawai fito fili, fito wato kuru-kuru, fito wato a mutum, ki gaya mishi cewa ga ainihin sakamakon da aka samu. Maza suna nan ko ta ina, ko in ce mata suna nan ko ta ina, wanda idan ya zama cewa ba shi bane mijinki, wanda zaki samu bayan shi, wala Allah shi zai ya zo ya zama ba AS bane, wanda za ku yi aure kuma ku hayayyafa cikin kwanciyar hankali, waɗanda za ku haifa ba waɗanda za su samu wato nakasu bane ko wato ainihin ƙalubale a rayuwa ta yau da kullum. Idan ya zama da cewa hakan ne ya fi cancanta, to gaskiya ni abin da zai gaya miki, fito fili ki gaya mishi kawai, ki je ki same shi. Idan dai kin fuskanci, kin san cewa lallai yana son ki ne tsakanin da Allah, kuma zai aure ki tsakanin da Allah, ki je ki same shi, ki gaya mishi cewa idan akwai takardu, wanda takardu ne wanda aka bayar na result din, ki bayyana mishi. Idan ya ga cewa zai tafi a hakan, Wanda da wuya ne ma ya amince, domin kin bayyana cewa ita ta farko abin da ya raba su ne da ita. To amma idan ya zama cewa ke watakila zai aminta da ke hakan, to falillahi alhamdu. Idan kuma ya ƙi, kar ki ga laifin shi, domin haka abin ya zo. Kuma wasu kuma muna faɗi a koda yaushe, wani lokacin kuma sai a dinga wato abu ana kuma duba tawakkali, domin wani lokacin kuma za a yi bincike, kuma za ga binciken ba wato ainihin hakan ba ne kamar yadda shi Bature yake nashi bincike. Domin a lokacin da Bature yake nashi bincike, Allah shi ma yana wato nashi gwaji kuma yana nashi binciken ɗin. Zai iya yiwu, domin so da dama ma, Maimuna Abdullahi, ko mace na da ciki, na juna biyu, ana iya a je a duba, abin da ake gani ba shi wato take haifawa da sauransu. To haka zalika bincike ma zai iya yiwu idan cututtuka ne, ko in ce check up da ake yi dukkanin wato jiki da sauransu, zai iya yiwu za a je za a yi bincike, abin da aka gani na sakamako, idan an zo za a yi aure, za a hayayyafa cikin kwanciyar hankali. So nawa ma ana rayuwa da masu AS da sauransu, ana rayuwa da masu cututtuka na kanjamau, cututtukan da ya fi haka, kuma ana hayayyafa 'ya'ya su samu lafiya, hayayyafi 'ya'ya cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya da sauransu. To ni abin da zan iya gaya miki kawai, ki je ki gaya mishi hukuncin da ya yanke, kar ki ga laifin shi. Idan ya yanke hukunci, to shi ya ga damar yanke wannan hukunci a hakan. Idan kuma ya ga cewa hukuncin da ya yanke hukunci ne da bai yi miki ba, to kina da hurumi, kina da damar wato ki ɗauki matakin da ya ga ya fi cancanta, ya fi dacewa. Amma wala Allah ya amince, wala Allah kada ya amince. Ni iya shawaran da zan iya baki kenan, ki ƙoƙari na gan cewa kin tinkare shi, kin je kin gaya mishi wato halin da yake ciki, ko in ce wato sakamakon da aka samu a wannan binciken da kuka yi. Idan baki yi ba, to a wura gangara shi zai nemi yadda za a yi domin ganin cewa an samu sakamako, kuma an samu wato abin da ya fi cancanta a samu na ganin cewa biyan buƙata ne ko wato wanda zai kai ga yin aure da sauransu. Iya shawaran da zan iya baki kenan, ki je ki saurare shi, ku san wato wanye wanda za ku yi tare da shi.
Madalla, Hadizatu Isa.
To a gaskiya dai wannan baiwa Allah na tausaya mata sosai. Da ma dai tun lokacin da ya faɗa mata cewa a tun somi ta je ta duba wannan jinin nata, da ta je ta duba tun kafin ta yi zurfi a cikin soyayyarsa, da a yanzu ba a samu matsala ba. To amma a yanzu ta riga ta jefa kanta cikin wato soyayya da sauransu, ta tsunduma ciki, ba ta ji ba ta gani. To a nan ne ta je ta duba jini, kuma jinin sai ya nuna cewa gashi nan dai. Kuma yadda gaskiya idan kuka yi aure za ku samu matsala. Baiwa Allah, ni ina baki shawara, auren nan da za ku yi ba za ku taɓa jin daɗi ba. 'Ya'yanki, kowace uwa tana buƙatar ganin 'ya'yanta ta haifi 'ya'ya masu lafiya, suna nan suna wasa, suna komai da komai. Amma ke za ki ga za ki je ki aure, ki je ki haifi 'ya'yan da a ko da yaushe za a bar ki da zuwa asibiti. A ko da yaushe kin dinga jelan asibiti kenan, ɗan kuɗin da za ki samu a hannu zai tafi a asibiti. Akwai wani lokacin za ki ga mahaifi zai gaji. Wallahi akwai wani lokacin mun sha gani, za ki ga a irin wannan yanayi sai ki ga mahaifi har ya gaji ya bar uwa da wannan matsalar. Ke ce za ki shiga nan, ki fita nan, ki shiga firin, ki fita nan. Wata rana mijin zai ƙorafi ya ce miki wai ai yana da abin yi da kuɗi, ba kawai ɗan nan ba ne a gabansa. Ba abin da ba za ki gani ba. Musulunci ma ya hana wannan da ake ta wa'azi ana ja mana hankali akan cewa kafin aure a je a yi gwajin jini. To kin ga cewa wannan abin idan har dai musulunci ya shiga ciki, to kin ga cewa bai dace a ce kin je kin yi wannan auren ba. Ya kamata a ce ki haƙura, da kin bi shawarar shi tun farkon da ya fara ce miki ki je ki duba jininki, saboda shi ya hana shi aure a tun farko. Amma sai kika bi zuciyarki, son zuciya, wanda kin ga cewa kin ga saurayin da kike nema tuntuni, wanda kika ga cewa za ki iya jin daɗin rayuwa da shi da sauransu. Hakan ya sanya baki je kin duba jininki ba. To kin ga cewa kin yi kuskure. To a yanzu ni na mai baki shawara, kada ki sake yin kuskure ki ce za ki aure shi ko kuma ki masa ƙarya a game da gwajin da kika yi. Ya kamata a ce a gaskiya kin faɗa masa gaskiyar magana domin ki kare kanki da irin waɗannan abubuwan da ake ji miki tsoro, haifar 'ya'ya waɗanda za ki ga cewa ga su nan dai yau nan haka, gobe haka, ki kanki ba kya jin daɗi irin waɗannan 'ya'yan. Allah ne yake wato, Allah ne yake saukarwa kowane ɗan adam halin da yake tsintan kanshi a ciki. Ba za mu ce miki kaza da kaza ba. Wani cikin ikon Allah ma ku yi aure, Allah idan ya ga dama ya baku 'ya'ya masu lafiya. To amma kiyayewa shine yafi, kiyayewa shine yafi. Wasu za ki ga cewa idan su suna da sun yi aure da wannan jinin ɗin, farkon ɗa za ki ga Lafiyarsa ƙalau, na biyu, na uku sai su zo babu lafiya. Wani za ki ga cewa daga farin ɗin in za ki ga mara lafiya ne, na biyu kuma lafiya, na uku, amma za ki ga duk masu yawa 'ya'yan ba su da lafiya ne. To amma to ni ba ma so mu ganki a cikin wannan halin ɗin, shi sa muke baki shawara. Asibiti ta nuna cewa babu kyau, Musulunci ma kin san mu musulmai ne, duk abin da za mu yi shi mun je mun bincika a addinin Musulunci. To kin ga addinin ma bai dace, bai ba da hurumin a yi wannan auren ba. To shawarar da zan gaya miki, dole za ki haƙura, ki haƙura kawai, ki roki Allah ya saukar miki da mijin da ya ga cewa za ku dace da juna.
To, madalla. Yar uwa, shawaran da zan baki a nan, ki sa addu'a a gaba. Ki sa addu'a a gaba, domin kamar yadda aka yi magana, likitoci dai sun faɗa, kun da yake ba su ba ne Allah, amma akwai wasu abubuwan da suke gani. Idan sun gani kuma wani zaki ga hakan ne, wani kuma zaki ga bai zai yiwu ba hakan ba ne. Kamar yadda Abdulaziz ya yi maganan cewa idan mace na da juna biyu zaka ga cewa an je an duba a ce maka ga irin abin da kake ɗauke da shi, mace ko namiji, amma wani zaran zaka haihu ka ga cewa ba abin da suka faɗa ba ne. To wala Allah idan kin saka addu'o'i a gaba, idan kuka yi auren, Allah zai iya taimaka muku gurin 'ya'yan da za ku haifa ba su da matsaloli. To amma yawanci dai mun san cewa irin wannan jinin za ki ga cewa ko da yaushe ana haifan 'ya'yan da sikila da dai sauransu, wanda dai a ko da yaushe a cikin rashin lafiya suke. To Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi, a dai sa addu'a. Ni dai na faɗa a gaba, duk abin da za mu yi mu sa Allah a gaba, sai Allah ya taimaka mana. Idan da alkhairi a ciki, Allah ya sa a yi auren. Idan kuma babu, Allah ya watsa, Allah kuma ya zaɓa muku mafi alkhairi. Injiniya da Musadu, lokacin masoyanmu ne.
Ni kam ba zan aure ta ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam, tsohon direba.
Mu ne masu kallon ku da sauraron ku daga Jamhuriyar Nijar, wani gari Magari Katari.
Madalla, mun gode.
Mun gode.
To, alhamdulillah, yau akan takarar babana Isa Bakari zan zaɓi wata magana wadda na daɗe ina son in faɗe ta. To yau ga sai aka waye gari, na farko ni suna Sani Isa Abubakar.
Tsohon direba.
Kenan kuma sai aka tsayar ɗan takara Isa Bakari, kenan Isa Bukari. Kenan shi ubana ne, kuma har bayan sunan ubana gare shi, baban shi kuma sunan kakana gare shi. Ni goyon bayana a Isa Bakari ya zama min dole, kuma ya zama tilas, kuma addu'a dole ne in yi addu'a. Mu abin da muke fata mutanen ƙasar Kamaru, in mun yi addu'a ta Hausa Bakwai da sauran wuraren sadarwa, ko ku ce amin. Za mu tsaya da Allah ya da Isa Bakari ya zama shugaban ƙasar Kamaru. Ya zama shugaban ƙasar Kamaru.
Tsohon direba.
Ɗan magana da ma ya suka ce matan na ne ya fata da sa ne.
Wannan kam.
Abin da ya yi ya faɗa zamanin yana minista, ya dawo ce a yi musu aikin gafara. Wannan koyi ne mutanen Afirka ne ya kamata su koya. A ƙasashe yawa ministoci suka yi ta'annatin da ya yi wannan. An kuka ɗauka a nan ƙasar mu, ai akwai ministan da aka ba kuɗi ya sayo bindigogi, ya sayo na roba da kartusu roba ko? Ya yi murabus. Bayan bai yi murabus ba, ya ce a gafarta masa. Shi ne ɗauka ma ya yi ya yanzu. A duk mutumin da ya aikata wata magana marar daɗi, ya dawo ce mutane su mishi aikin gafara, to ya cancanta masa aikin gafara kuma a kama shi da hannu biyu. Kuma a yadda muke gani a TikTok da sauran hanyoyin sadarwa, kawai in Allah ya so da Isa Bakari zagayen farko zai ci zaɓe, kuma zai samu ƙuri'u kashi 95 cikin 100. Wannan insha Allah haka za a yi. In Allah mu yanzu mu da muke, Allah ya kawo lokacin da za mu ga 'yan uwanmu a Kusuri, za mu ga ƙanwanmu a Kusuri, za mu yi zagayen Sigal da sauran Garwa da wurare duk inda wurare suke ƙasar Kamaru mun nemo su. Wanda ya mutu ma ya nuna mana kushewarsa. Da an yi jin tsoro, amma yanzu Allah ya so da in dai babana ya shugabanci, wala sai na yi babban zagaye ne na cikin rayuwa. A tashi lafiya. Kuma ƙasashen Afirka su yi koyi da irin maganar da Isa Bakari ya faɗi. Ministocin tsaro, ai abin da za a yake hana su yin murabus, ku kuke yin na Turawa.
Ai Afirka in ka aka maka ministan tsaro za a kashe mutum 100,000. Ai kai ba za mu sa za a kashe su gwamnati, kai ma kashe ka za a yi. Su Turai ana kai ta'annaci akan ministan da kake murabus, su ka nuna gaskiyar ka ne ba gwamnati wanda ta ka tsare ta. Amma mu na Afirka wallahi duk ministan tsaron da aka kashe mutane sama da 100,000 ya yi murabus, shi ma aka kashe shi. Ai mun ga ta murabus ɗin. To amma yanzu neman gafarar wannan shi kaɗai ya zama mutane su ɗauki shi, mutane su ɗauki hoto su matsi. Allah ya taimaka.
Amin.
Mun gode, ancien chauffeur.
Madalla, mun gode. Ɗan Isa Ciroma Bakari. Allah ya mana zaɓi na gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Kuma da fatan muna cikin koshin lafiya ga wannan babbar rana.
Lafiya ƙalau.
To haka ya kasance, alhamdulillah. Ina gaishe ku, Maimuna Abdullahi.
Madalla.
Abdulaziz Garba da Hadizatu Isa, wanda a gaskiya muna jinjina mata game da kin shiga yin fenti ga launin fata. To gaskiya wannan mun jinjina miki, mun jinjina miki, haka ake so mu dinga ganin al'ummar mu, musamman Hausawa mata, a daina fenti.
Ba bleaching.
A gyara jiki, in aka gyara jiki ana Kawai ya isa.
Naturel.
To Hadizatu Isa, na jinjina miki wannan luran da kai a gare ki.
Godiya nake.
To, game da maudu'i, game da sha'anin
Asa
To a gaskiya, 'yan adawa muna nanatawa sun yi kuskure, rashin haɗin kansu. Ba za mu ci gaba da wannan bayanin domin kuskure suka yi babba.
Wallahi.
Wanda sun bar wa Paul Biya boulevard kamar yadda ake faɗa da Faransa, wato titi da Hausa, ko da yake titin ma Ingilishi ne ba Hausa ba ne.
To.
Sarari.
Rashin haɗin kawunan su nan da ba su yi ba su duka, da kuma musamman Buba Bello da Da shi Ciroma ɗin, gaskiya nan suka yi kuskure.
Isa Ciroma.
Wanda ya san tarihin Kamaru, In dai ba matashi ba ne da sauransu, ya san cewa a gaskiya
sun haɗe ma.
Yanzu ta yi Bello
ba za su ci ba, za a yi metan abun nan nasu.
Yana da wannan article
Kuri'unsu, domin su wajen kusan tara ne ko nawa ne, kun ga idan aka zo za a samu wanda ya samu 10, wanda ya samu 5, wanda ya yi aiki da yawa kila ya samu 15 ko 17. Ni ne na gaya muku a matsayina na masanin tarihin ƙasar Kamaru da kuma duniya gabaki ɗaya. To a nan suka yi wannan kuskuren, domin ni na ji kuna ta maganganu ya zo Duwala an fito, wanda kuke ganin su nan da Faransa badaud ake kiransu. Badaud wato kamar da a
suna da Yawanci suna da kata.
Yawanci
Duk suna, yawanci na
suna da katin zaɓe.
wanda yawanci zuwa kawai suke yi Kan da walawa a wannan Yanzu haka wannan kuka bincike su, mafi yawan su ma ba 'yan jam'iyyarsa ba ne, kuma ba su da ma kati.
sun wajen. Ɗaga ba wani. To.
Kati kama ko da ma na san zai magana.
Daga su Cabral, su suwa suwa, za ku ga mutane na cikowa curieux ne. A ranar zaɓe ake sanin ƙarfin mutum. Kati shi yake sa a zama mai ƙasa. Kati ya zama kana da goyon bayan militant kamar yadda ake faɗa da
Masu kata. Yawwa, da Musa
Gashi sun ɗaga kati. Yawwa.
Wani kamar 'yan motor nan na Duwalan nan.
suna da
Duk sun ɗaga kati.
Yawa annan normal su bisa tufi da sauransu.
Katin zaɓe ne wannan.
Ba su da yawa.
Da sauransu da kuma ɗan kyauta da sauransu.
Fitar ba ne dai, amma yawanci
kuma da haka kawai su zo su ga a halin a gaskiya ba wanda za su jefa masa kati ba ne ranar zaɓe.
Suna nan haka na
To wannan gara a san da wannan. To kun gani, mu fatan mu shi ne wannan zaɓe a yi shi cikin kwanciyar hankali, wanda kuma aka yi masa kwab ɗaya ya yarda kada a kawo wani fitina, domin yawancin adawa a Afirka gabaki ɗaya ba su yarda in su ne za su ce transparence, amma in ba su ba ne za su kawo 'yan ta'adda wanda za su kona kantuna da sauransu. To shi sa wani sa'in kuka ga a wani waje ake keɓe musu waje, domin mafi yawa suna tare da barayi da sauransu, wasu har da makamai. 'Yan Boko Haram nan wayansu suna zuwa, kusan cewa asalinsa Babarbare ne, Boko Haram kuma kun san su waye. To akwai duk shigen irin wannan, shi sa aka keɓe musu waje, domin yanzu haka yana da goyon bayan Tabital Pulaaku, wanda su suka goya wa 'yan ta'adda a ƙasar Hausa Najeriya nan suke ta'addanci. To shi sa wani sa'in suka shigo, akwai renseignement, bincike da ake yi, ana ganin su. Kun san yanzu Kamaru akwai kamera ko ta ina, an san me suke da shi a ɓoye. Manufansu su shigo ne cikin gari su yi kone-kone. To shi sa kan keɓe musu waje. Kun gani? Kuma Ambazonie, babu wata ƙasar duniya da ta taɓa yadda da 'yan aware. Najeriya sanda aka yaki Ibo, muna nanata wannan tarihi ne. Tukun Ojukwu ya ɗaga hannu, tukun Najeriya ta shirya da su. Har yanzu akwai wasu da suna kwanan nan aka sake su da yake an riga an ci su yaki. To shi sa muke so a sani kowaye ya ci da je yadda a ware ba a duk duniya ba yi. Spain ba ta yadda ba, Senegal ma ba ta yadda ba da Casamance. To wannan gara a sani ga tarihi. A taƙaice wannan zan iya faɗa.
Madalla.
Allah sa yi shi lafiya. Mun bar wa Allah sani kamar yadda muke nanatawa.
Sosai.
Mun bar wa Allah zaɓi nake son ce. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technician Adamu Sadu da duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Allah kare, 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 kare ƙasar mu Kamaru.
Amin.
Amin.
Hassan Ado Gare, a huta lafiya.
Madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mun gode, babban yaya.
Fatan mu kenan Allah ya mana zaɓi. Wa alaikum salam.
Yawa al'umma, ina kwanan ku, ina gajiya?
Ali Ibrahim.
Tashi lafiya, barkan ku da aiki, barkan ku da ƙoƙari.
Barka.
Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. To ina so in ɗan tofa albarkacin bakina akan wannan sharhi da kuka yi akan zaɓe da aka yi. To a gaskiyar magana dai, ni a nawa ra'ayin, a nawa abin da nake so zuciyana ta bani shawara in gaya muku, al'ummar Kamaru gaskiya ya kamata a ɗan samu sauyi. Wannan tsohon ya je ya huta, a samu wani shi ma ya gwada. Saboda tsoho gaskiya dai duk da dai ka daɗe, ya kamata a ce ma ba sai an baka shawara ba, ya haƙura da wannan abu, amma abin an maida shi kamar na gado.
Sarauta.
An maida abin kamar na gado. Don haka al'umma su fito su zaɓi abin da suke so. In Allah ya sa muku hannu a samu canji a wannan ƙasa namu, saboda mu ma muna tare da ku 100%, kamar yadda kuke son Najeriya haka mu ma muna son ku. Wannan kenan. Kuma addu'ar da za muku, Allah ya zaɓa muku mafi alheri. Kamar yadda kika magana Anti Karama, in shi ne mafi alheri to Allah ya fi mu sani, in kuma ba shi ba ne Allah ya kawo sanadin da za a kawo a tunkuɗe wannan tsoho.
Amin.
Ya ci gaba da fatan waje.
Gaskiya.
Wannan baiwa Allah mai neman shawara, magana tana so ta yi aure, to gaskiya baiwa Allah zan baki shawara wadda in kin ji za ta miki amfani. Wannan magana da kike yi an gwada jinin ki gashi idan kuka yi aure da shi za a iya samun matsala. To gaskiyar magana ba zan ɓoye miki ba. Wallahi ko da kin yi auren nan to kullum rayuwar ki za ta ƙare wurin kai yaran ku asibiti. Ga su nan wayanda suke auren wannan jinin naki da kike magana, ƙarshe wallahi sikila ne wanda ke ƙarewa kullum ga nan, kullum ga nan a asibiti. To in kina so ki taimaka ma rayuwarki, Allah duka ba zai rasa yadda zai da ke ba. Kada soyayya ta rufe miki ido, ce wai ba za ki gaya mai ba saboda kada a fasa auren. Ai Allah ya san da ke, ya san da shi. Don haka wannan abin da kike so ki yi ƙaton kuskure na ki je ki aure wanda za ku zo ku ƙare kullum kuna wahala. Wallahi in gaya miki, in ba ki da ƙarfi wallahi ciwon sikila ba ƙaramin wahala ba.
Sosai ma.
Shawara kenan. Amma in kin je kuma tunda har kika ce ke kina tunanin ba za ki sake rabu, to mu dai shawaran da za mu baki kenan, ki haƙura ki fito ki gaya mai gaskiya, a yi abin da ya dace. Yauwa, kar ku zo daga ƙarshe ku zo ki dinga da kin sani, har ke aikin da kin sani. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Ku tashi lafiya, salama.
Wa alaikum salam. Madalla, mun gode Malam Ibrahim Kaura.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina kwanan ku?
Alaikum salam.
Da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Hajiya Hadiza, ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya mama?
Kowa lafiya.
Da fatan ke ma kin tashi lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah. Gari ya waye.
Ya hakuri hakuri. Ya shirye-shiryen zabe kuma?
Na ta
To, Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Alhaji Abdulaziz.
Alhaji Mahmud.
Ya kake?
Normal.
Ni fa ranar zabe fa ka kira ni fa.
Ba laifi.
Ka kira ni ma na zo na yi zabe.
Insha Allah.
Insha Allah na zo na yi zabe. Muna tare da ku in Allah ya yarda. Mu ma a nan za mu yi zabe. A nan za mu yi zabe. Muna neman canji ne kawai, canji muke nema.
An gama insha Allah.
Kada ku zauna wajen ku ce wai Paul Biya ya abin nan, ya jima ai, kuma shi da kanshi yanzu gajiyayye ne.
Ya gaji, yana buƙatar taimako.
ko ya ci ba zai yi aikin yadda ya kamata ba. Yana karfin sa bai iya yi komai ba sai yanzu.
Tsofaffi na zuwa gona.
Wallahi ku throw shi out kawai, ku throw shi out.
Tsofaffi na zuwa gona ne.
Wai sani.
Sai a
Ku throw shi out. In za ku haɗa kanku, wallahi ku throw shi out. Kamata ne su haɗa kai, su haɗa kai ne 'yan siyasan nan wayanda ma suka zama 'yan adawan nan su haɗa kai. Yadda dai za a yi dai a hakura a ba mutum daya.
Haka ne.
A hakura ma a goyi bayan mai shi, mai shi ya win, ko ba haka ba?
Kaɗai mafita.
In ya so daga baya sai a san yadda za a yi. A dai throw shi wannan out kawai. Domin yanzu ba za a ce su wane ne wane ne ba, domin wayanda masu suke ake ganin za su kuma lashe nan, su duka tare da shi suka yi aiki, ko ba haka ba? Amma sai a zo a ce kamar yanzu in shi ne, a'a, kada ku yi wannan addu'a, ku yi addu'a kawai, canji muke nema. Wani lokaci canjin nan shi ya sa ku san ko abin da kuke ciki. Ya kake, kana lafiya ko? To, alhamdulillah. Sista na ni kare na kwana, an tashi lafiya?
Lafiya.
Ya yaran ne, ya mai gida, ya shirye-shirye kuma? Aga kun gaji sosai. Abin ba sauki ba ne, haka siyasan take. Haka siyasan take. Ku yi kokari ku throw shi wannan. Ku throw shi out kawai. Ya anti babba?
Ci babba.
Fatan kowa lafiya ko? Ban gaya barista ba, na san shi ma sa kai kenan. Allah taimaka.
Amin.
Allah biya muna bukatunmu.
Amin ya Allah.
Allah ya zaɓi muna mafi alkhairi, kuma sabon jini ko wanda zai zo ya tausaya ma kasan.
Shi kaɗai muke so ma.
Kasan, halin da kasan take ciki. To, game da sirrin gida kuma, to ke baiwar Allah, abin da za mu gaya miki, ki kokari tun da shi ya gaya miki matsalar shi, ke ma kin so shi, ke ma ki gaya mai. Ke ma ki gaya mai, ya san kar ki boye mai, kika boye mai ma zuwa zai gane, ko ya aka yi, ko ba daɗe ko ba juma zai zo ya gane. In ya gane kuma kin ga akwai matsala kenan, ba zai ji daɗin abin da kika mai ba. Don wannan ba wani magana ne wani mai yawa ba. Ke ki gaya mai, kika gaya mai, wala Allah ma ya so ki. Wala Allah ya so ki ya fi yanda ke kike son shi nan. Tunda bai boye miki ba, ke ma kar ki boye mai. Ai akwai takarda inda kika je aka je aka gwada jini da komai da komai, sai ki nuna mai. In tare da shi ma za ku je a je a nuna abin da kyau, sai a nuna shi ya gane, ke ma ki sani. Kuma auren ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma ke ma ki duba dangin da za ki shiga. Ke ma kina neman kanki ne ai, ko ba haka ba? Ke kin so shi yanzu fa, amma in Allah ya yarda kuka yi auren, wannan matsalolin nan kuka fara samu, ke da kanki ba za ki ji daɗi ba.
Haka ne.
Ka ce ga sunan lafiya ba, mai ya'yanki ga sunan da matsaloli, kin ga ba za ki ji daɗi ba. To Allah sa a dace.
Amin.
Da fatan za ku tashi lafiya. Ni da Mahmud Alhassan daga Accra, Ghana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mutanen John Dramani, mun gode.
Madalla, mun gode broda na na kaina, an gaishe ka, an gaida Gida.
'yan gwamnati.
To kafin dai mu rufe wannan shiri, zan ba ma kowanne daga cikinmu ƙarshen magana a cikin shirin duniyarmu a yau. Hadizatu Isa.
To, mu dai muna kira a ko da yaushe dai wannan zaɓe da ya wato ake ci gaba da yaƙin neman zaɓe a Jamhuriyar Kamaru. Fatan mu a kammala, a fara lafiya, a kuma kammala lafiya. Ranar Lahadi, wato 12 ga watan Oktoba, za a je a jefa ƙuri'u. Kuma a gaskiya muna kira ga iyayenmu karcin zaɓe, domin akwai wasu da ba su san kartan wanda za su zaɓa ba. Ya kamata a ce a lokacin da za ku je yin zaɓe, ku tafi da wanda kuka san cewa zai nuna muku, domin a koda yaushe ana fuskantar matsala. Wasu za ga cewa za su je su ɗauki wata karta ta daban su baka, su ce maka ka je ka zaɓa, su ce maka wannan ne, bayan ce ba wannan ka tambaye su ba, sai su baka kartan shi na jam'iyyar su, sai ka je ka jefa.
Abin nan kuma ba bayan shi ba shi ka so ba. Ya kamata a ce a gaskiya a kodayaushe iyayenmu na tafiya ana yi musu wannan. Idan za ku tafi, ku san da wanda za ku tafi, ko da yaranku ko da jikokinku, domin ku tafi su da kansu su yi muku bayani. Wasu kuma in kuma ba ku da yara gaban ku, ku nemi a nuna muku kartan wannan zaɓen din, a nuna muku kartan ya yake. Ko da yake akwai kartan ma, na ga cewa akwai hotunan 'yan takarar din a wato a kan kartan din. Za ku iya ganin hoto, ku duba hoton ɗan takaranku wanda kuke da niyan zaɓa. Idan kuma ba za ku iya gani ba, she ku zaɓi karta, ko kuma ku tafi da yaro, ku tafi da ɗa wanda zai iya nuna muku, ku zaɓi kartan da ku kuke so na jam'iyyar da kuke so ku zaɓa. Kada a ku je a yi muku maguɗi ana wasu abubuwa, saboda a koda yaushe abubuwa hakan nan suna faruwa. To mu dai muna kira ga kwanciyar hankali a ƙasar Kamaru, kamar a koda yaushe da ake gudanar da zaɓe. Fatanmu mu samu shugaba mai alama wanda zai zo ya kawo mana canji a ƙasar Kamaru, ko da a ce shi mai barin gado ne ya sake wato yin tazarce, inda zai yi canji, zai kawo canji, to babu matsala. Godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare mu. Mun gode a koda yaushe da kuke kasancewa tare da mu.
To, madalla, Abdulaziz Garba.
Godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu, maza da mata. Sai gobe insha Allah idan mai kowa mai komai ya kai mu.
To madalla, kamar da yadda Hajizatu Isa ta yi bayanin cewa ya kamata kuma iyaye da 'yan uwa dukkaninsu su je su ɗauki wato karti, domin har ila yau wasu zaka ga cewa ba su ɗauko ba, suna buƙatan canji. Ta ya za ku buƙaci canji kuna zaune a gidajen ku, ba ku je kun zaɓi gwaninku ba? Ya kamata kowa ya fito ranar Lahadi 12 ga wannan wata domin ganin cewa an zaɓi gwani. To a madadin abokan aiki na Hajizatu Isa, Abdulaziz Garba, sai kuma injiniya Adamu Sado ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, tare da mai kula da 'yan jarida Zakari Sado, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.